يا رب صل
على الذي لولاه ما كان الوجود بأسره موجودا. طه الذي خصصته بمحاسن سلب الكليم بها وهي مقودا. اللهم صل وسلم وبارك عليه.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات، إنما لكل امرئ ما نوى. Ƙarin dajiya ko ƙarashin dajiya game da ta'aliki da na ɗauko tun shekaran jiya akan hadisin umirtu an uqatila nasa hatta yashhadu an la ilaha illallah har zuwa ƙarshe. Idan muka dubi waɗannan hadisai da na bijirar muku, na ɗanyi muku bayanin da na muku a kansu, da kuma ayoyi waɗanda suka yi bayanin yaƙi Alƙur'ani tun daga Baƙara zuwa Anfalu zuwa Nisa'u zuwa Suratul Hajji zuwa Suratul Tauba, za mu tsami muhimman al'amura da gare su. Abu na farko dai cewa ba kamar da mutane suke zato ba, in kuma zan faɗi gaskiya ba mutane ne suke zato ba, in ce ba kamar da malamai da dama daga malaman musulunci suka tafi zuwa ga cewa musulunci ya shar'anta yaƙi saboda faɗaɗa da'irar addinin musulunci da yadda saƙon Sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa sallama. Mun bi wannan mas'ala dalla-dalla a cikin waɗannan kwanaki, kuma abin da yanan na guda gare ta cewa wannan fahimta ko da an same ta daga shashin magabata, ta wannan fahimta akwai gyara a cikin ta, fahimta ce ƙasira. Musulunci bai shar'anta cewa a je a farwa mutane salin alin ba su takura musulmi ba, ba su farwa musulmi ba, ba su zalunci musulmi ba, saboda kurin a mayar da su musulmi a je a far musu. Wannan baya daga abin da Allah ya shar'anta, baya daga abin da ma'aikin Allah ya sunnanta. Daga abin da za mu fahimta daga waɗannan ayoyi da hadisai, akwai wani strategy na yaƙi wanda musulunci ya shar'anta wa musulmi shi, abin da ake kira wato strategy na rad'i, wato arrad'u, wato kamar mu kira shi rigakafi kenan, ma iya kiransa rigakafi. Yanda in har yaƙi ya ɓarke tsakanin musulmi da waɗanda ba musulmi ba, to akwai strategy da Allah ya ajiye wa musulmi a cikin yaƙin. Dama su musulmi ba ajiye musu farar yaƙi ba. Abinda Allah ya shar'anta musulmi su kare kansu in an far musu, amma ba su su je su auka wa mutane da yaƙi ba. To in kuma aka far musu, to Allah ya wajabta musu su tashi tsaye su kare kansu. To a cikin wannan kariya akwai strategy da Allah ya ƙunsa wa musulmi cewa to in har aka shiga cikin kariyar nan, to ba fa za a tsayar da wannan yaƙi ba sai ta kan ɗayan abu uku: ko ta kan sulhu, ko ta kan jizya, ko ta kan imani. Duba daidai masta sai ka rage shi, masta za ku rage.
Za musu.
Ba za a ajiye wannan yaƙi ba har sai wato abokan gaba an ci ƙarfinsu, an lallasa su, an karya lagonsu, yadda idan aka tsaye da buɗe wuta aka ajiye wannan yaƙi, to ba za su sake samun wani kataɓus da za su sake komowa su cutar da wani musulmi ba, bare ma har su samu ƙarfin da za su sake komowa su murƙushe daular musulunci. Wannan shine abin da za mu fahimta daga faɗin Allah, hatta la takuna fitnatun wa yakuna dinu lillahi, da faɗinsa wa qatiluhum hatta la takuna fitnatun wa yakuna dinu kulluhu lillahi. Haka na faɗin Allah tabaraka ta'ala, hatta yu'tul jizyata an yadin wa hum saghirun. Kuma wannan shine mafhumin hadisi na sayyidina Rasulullahi, hatta yashhadu Allah ilaha illallah, umirtu an uqatila nasa hatta yashhadu Allah ilaha illallah. A wata riwayar kuma hatta yaqulu la ilaha illallah, fa idza qaluha asamu minni dima'ahum wa amwalahum illa bihaqqiha wa hisabuhum ala Allah. Daka wannan hadisi da ire-irensa da za a ji manzo Allah yana cewa umirtu an uqatila an-nasa hatta yashhadu an la ilaha illallah, ba ana cewa Allah ya aiko sayyidina Rasulullahi cewa ya zare kansa kalinsa akan duk wanda bai kalmar la ilaha illallah ba, ko ya la ilaha illallah ko a kashe shi. A'a, tun daga lafazin bayani ya gabata, ina daɗa nanata, tun daga lafazin da sayyidina Rasulullahi amfani da shi an riga an gama baje wannan shubaha. Lafazin da aka yi amfani da shi ba umirtu an aqtulan nasa ya ce ba, cewa umirtu an uqatilan nasa. Fahimtar da ake da ita ta cewa a'a, a zare kansa kali ne sai kowa ya ce la ilaha illallah, duk wanda bai la ilaha illallah ba a kashe shi, inda haka ake nufi, ma'aikin Allah ba zai ce umirtu an uqatilan nasa ba, sai ya ce umirtu an aqtulan nasa. Amma uqatilan nasa ya ce. Haka tun daga nan ya nuna cewa ba cewa ake aje a far mutane ba. Abin da yake nufi a wannan hadisi, idan yaƙi ya ɓarke tsakanin musulmi da waɗanda ba musulmi ba, to yaushe ne Allah ya izinin a kwance ɗamara? In suka takala, suka yi ta'addanci, suka zo suka farwa al'ummar musulmi, yaƙi ya ɓarke tsakaninmu da su waɗanda ba musulmi ba, to ba za mu tsagaita wuta ba hatta ya shahadu Allah ilaha illallah. Ba wai a farkon farawa za mu je mu auka musu da cewa ba su taka mana, ba su zubar mana ba, ba abin da suka yi mana, ba laifin tsaye, babu laifin zaune, kurin ba su ce la ilaha illallah ba, sai mu je mu auka musu da yaƙi. A'a, idan su suka auka mana da yaƙi, muka ɗau matakin kariya, yaƙi ya ɓarke tsakaninmu da su ta kan haka, to hatta ya shahadu Allah ilaha illallah, ba mu ba za mu mai da takubba mu cikin kubansu ba hatta ya shahadu Allah ilaha illallah. Sun takalo kansu, tunda suka tsokano faɗa da mu, muna zaman zaman su, suna zaman zaman mu, suna zaman zaman su, suka takale mu, suka yi mana ta'addanci, muka bi umarnin Allah, muka ɗau matakin kariya. To in muka shiga wannan mataki na kariya, to Allah bai izinin a ajiye yaƙi ba. To umirtu an uqatila nas hatta yashhadu an la ilaha illallah.
Ba za a ajiye yaƙi ba hatta yashhadu an la ilaha illallah. Fa idza qaluha asamu minni dima'ahum wa amwalahum. To wannan zaɓi ne na farko, hatta yashhadu an la ilaha illallah din. Akwai daga zaɓin kamar da na jawo muku daga ayoyin da na karanto a jiya. Ana cikin yaƙin sai suka nemi sulhu. To akwai wannan zaɓin shi ma Allah ya bayar da shi. A ba musulunta za su yi ba, amma sun nemi sulhu. Wa in janahu lis-salmi fajnah laha.
fajnah laha Ala Allah.
To in suka nemi sulhu daga gare mu, to Allah ya izinin za mu iya yadda mu saurare su a yi sulhu, amma da sharaɗi. Ba za a yi wannan sulhu ba sai mun cika sharaɗin wa qatilu hatta la takuna fitnatun wa yakuna ad-dinu lillahi. In su suka nemi sulhu kuma ba imani za su yi ba, a sulhu suke so a yi a dakatar da wannan yaƙi, to za mu iya sauraron su, amma in ci wannan sharaɗi ya cika na hatta la takuna fitnatun wa yakuna ad-dinu lillahi. In ya zama mun yi raga-raga da su, mun karya lagonsu, yanda hatta la takuna fitnatun, yanda ba za a sake samun wani ƙarfi na fitina su fitinci wani musulmi da sharrunsu na shirka, su nemi sai sun sake farmana da yaƙi, ko kuma su takura wani musulmi saboda ya yi imani da Allah, ya yi imani da ma'aikin Allah, ko a'a su tsangwame mu, su sa mana wani takunkumi ko dabaibayi a wajen iyar da saƙon Allah cikin zaman lafiya. To idan muka kai ga wannan haddin da mun ci ƙarfinsu, mun karya lagonsu, yadda ba su da sauran wani ƙarfi da za su iya fitintar mu da wannan shirka tasu, ko su tsangwame mu a bisa musuluncinmu da muke, ko kuma su takura mana akan iyar da saƙon Allah, kiran waɗanda ba musulmi ba zuwa addinin Allah. To in an kai ga wannan haddin da ba su da wannan ikon, ba su da wannan kataɓus ɗin, to Allah ya yi izinin a wannan yanayin ne, Allah ya yi izinin wa in janahu lis-salmi fajnah laha, sai a yadda a yi sulhun da su akan wannan, akan irin sharuɗan da za mu iya gicciya musu. Ko kuma a ɗaya hanyar da za a iya ajiye yaƙin tsakaninmu da su in ya ɓarke, hatta yu'tul jizyata an yadin wa hum sabiruna. An fara yaƙi, suka ga ba zai ɓulle musu ba, ba mafita a tare da su, suka nemi a tsagaita wuta, sun yadda za su bayar da jizya. To Allah ya izinin a wannan hali shi ma a iya tsagaita yaƙi, a kawo ƙarshensa, a yadda da wannan sharaɗi na bayar da jizya daga gare su, amma shi ma an yadin kamar wancan ɗin, wa qatilu hatta la takuna fitnatun ɗin, shine wannan sharaɗin dai shine a nan shi ma shine Allah ya ce an yadin wahum sagiruna. Sai an ya zama a daidai sanda suka nemi cewa a dakatar da yaƙi za su bayar da jizya, to sai ya zama an cimma wancan sharaɗin na an karya lagonsu, an riga an gama lallasa su, ba su da sauran kataɓus. Shine an yadin ya zama rundunar musulunci ita ce da cikakken ƙarfi, ita ce da cikakkiyar saiɗara da galaba, yadda in an dakatar da yaƙin ko a iya nan aka tsaya, ba su da sauran kataɓus da za su sake a nan gaba. To shine Allah ya ce hatta yu'tul jizyata an yadin wa hum sagirun. Wannan kenan daga abin da yake daɗa nuna mana, yake daɗa tabbatar mana cewa Allah bai izinin musulmi su farwa waɗanda ba musulmi, waɗanda suke zaune lafiya da su, suke zaune salin alin da su. Wannan aya da nake ta jawo muku Nake ta daɗa jawo muku faɗin Ubangiji tabaraka ta'ala, la yanhaakumullahu anil ladina lam yuqatilukum fid dini wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilaihim inna Allaha yuhibbul muqsitina. A wannan aya maɗaukakiya, abin da Ubangiji tabaraka ta'ala yake cewa, ba ma zancen yaƙi ba, a kyakkyawar mu'amala ma, ihsani, kyautatawa. Allah yake cewa Ubangiji baya hannun ku ku yi kyakkyawar alaƙa, ku yi kyakkyawar hulɗa, ku yi kyakkyawar mu'amala da waɗanda ba musulmi ba, waɗanda ba su yaƙe ku ba, ba su fishe ku da gidaddajinku ba. To Allah baya hannun ku an tabarruhum, ku kyautata alaƙa da mu'amala da su, wa tuqsitu ilaihim, ku kyautata zuwa gare su. Allah baya halin ku kyautata zuwa gare su saboda mujarradin kurin su kafirai ne. Allah yake daɗa akka da wannan ma'ana, yake cewa inna Allaha yuhibbul muqsitina. Allah yana son bayansa masu kyautayi ga dukkanin bayi, sawa'un ga 'yan uwansu ne musulmi ko ga waɗanda ma ba musulmi ba. Allah yana son a kyautata wa bayansa, da musulmin da waɗanda ba musulmin ba. Amin. Kuma kamar da na gabatar jiya, gaba ɗayan yaƙe-yaƙen Sayyidina Rasulullahi da yaƙe-yaƙen da Sayyidina Rasulullahi ya yi wakilci, ba shi ne ya jagorance su ba, da yaƙe-yaƙen da Sayyidina Rasulullahi shi ne ya jagorance su, wato magazi, waɗanda kuma Sayyidina Rasulullahi wakilci ba shi ne yake jagoranta ba, su ake kira saraya. Mafaradin ana cewa sariya, jam'i saraya, wato yaƙin da Sayyidina Rasulullahi ba shi ya jagorance shi ba, wani kwamanda ya naɗa daga cikin kwamandojinsa ya jagoranci wannan yaƙi, wannan shi ake kira sariya. Yaƙin da kuma Sayyidina Rasulullahi shine da kansa ya jagoranta, shine kwamandan yaƙin, to wannan shi ake kira ghazwa, jam'i kuma ghazawat ko magazi. To dukkanin wannan nau'o'i na yaƙe-yaƙen da wanda ma'aikin Allah ya jagoranta, da wanda Sayyidina Rasulullahi ya naɗa wasu kwamandoji su jagoranci yaƙe-yaƙen, gaba ɗayan yaƙe-yaƙen Sayyidina Rasulullahi yaƙe-yaƙe ne na kariyar kai, na kariya ne, ba yaƙe-yaƙe ne na aukawa waɗanda ba musulmi ba, waɗanda ba su ji ba, ba su gani ba, ba su san hawa ba, ba su san sauka ba. A duk yaƙe-yaƙen da Sayyidina Rasulullahi ya yi ko ya sa aka yi da umarninsa, to yaƙe-yaƙe ne na kariyar kai, ko yaƙe-yaƙe ne na ɗaukar fansa ko na ramko. Shi yasa za mu ji aya ma ta farko da Allah ya yi izinin yaƙin ga al'ummar musulmi, abin da take cewa kenan, abin da take faɗa kenan: udhina lil ladina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadirun. Ubangiji tabaraka ta'ala ya yi izini ga bayinsa muminai waɗanda ake far musu da yaƙi, ake yaƙata su saboda irin zaluncin da ake ɗanɗana musu. To Ubangiji ya yi musu izinin su ma in an yaƙe su, su mayar da martani, su kare kansu. Wa inna Allaha ala nasrihim laqadirun, kuma Ubangiji tabaraka ta'ala tabbas mai cikakken iko ne a bisa taimakon su da ba su nasara. Su waye Allah ya musu wannan izini na kariyar kai, na mayar da martanin nan? Su ne alladhina ukhriju min diyarihim bighairi haqqin. Su ne bayan Allah da suka imani da Allah, waɗanda aka zalunce su, aka fishe su da gidaddajinsu ba da wani haƙƙi ba, ba wanda suka takawa, ba wanda suka zubarwa, laifinsu kurin illa an ya ƙulu rabbuna Allah, kurin sun ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, wannan shine laifinsu. To har zuwa ƙarshen wannan aya.
Naka wannan ita ce koyarwar Sayyidina Rasulullahi, ita ce shiryarwa Alƙur'ani a fagen yaƙi, a babin jihadi. Daga irin malaman da suka tafi zuwa ga wannan ta haƙiƙi da na yi muku, da cikin manyan malaman musulunci na wannan zamani akwai al'imam al'allama Muhammad Abu Zuhra, babban malami karab da masana, masanin shari'ar addinin musulunci a wannan zamani, wanda kafin ka sami malamin da Allah ya masa buɗi a sanin fiƙihu na musulunci da usulul fiƙihi da tashri'i na addinin musulunci irin wannan bawan Allah, sai ka tona. Eh, yana da littafai da dama akan fannin ilimin fiƙihu da kuma usulul fiqh. A Sheikh Al'allama Muhammad Abu Zuhra akan waɗannan yaƙe-yaƙe, bari jawo muku daga irin abin da yake faɗa. Yana cewa: walakin na hadhihi saraya kanat limunahadati zu'ama'i Quraish idh kanu ashabal matajir allati tahmiluha al-iru waqtan li'akhara, wa li anna ulaika az-zu'ama'i ko zu'ama'a wa li anna ulaika az-zu'ama'a akhrajul mu'minina min diyarihim wa amwalihim, fakana haqqan ala ha'ula'i an yudayiqu alladhina akhrajuhum min amwalihim mu'amalatan bil mithli, وليأخذوا مقابلا لبعض ما أخذ منهم، وليذيقوا أولئك الزعماء وبال ما صنعوا. Wannan shine haƙiƙar fuskar yaƙe-yaƙen Sayyidina Rasulullah tun daga kan saraya zuwa kan magazi. Yaƙe-yaƙe ne na kariyar kai, yaƙe-yaƙe ne na ɗaukar fansa, yaƙe-yaƙe ne na ramuwa. Daga hatta waɗannan wato tawaga ta mahara da ma'aikin Allah ya dinga tura suna tare ayarin Ƙuraishawa, fataken Ƙuraishawa, ba mutane ne aka je aka far musu waɗanda ba su taka ba, ba su zubar ba, ba san hawa ba, ba san sauka ba. A ayari ne, fatauci ne na mutanen da su suka fidda manzan Allah daga Makka, su suka fidda sahabban manzan Allah daga Makkan. Kuma za mu daɗa fahimtar wannan daga aikin Sayyidina Rasulullahi a duk wannan tare-tare da ya tura a tare wannan ayari na Ƙuraishawa, bai taɓa sa wani daga cikin sahabbai 'yan Madina, bai taɓa sa wani ansari a cikin wannan ayari da za su kai hari akan waɗannan fatake ba. Ainihin muhajirai su manzan Allah yake turawa. Wato kaga ainihin waɗanda masu wancan ayari suka zalunta, to su je su ɗau fansa. Allah ya yi musu izinin su ɗau fansa. Uzina lilladhina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadirun. Alladhina ukhriju min diyarihim bighairi haqqin illa an yaqulu rabbuna Allah. Su kaɗai yake tura, baya tura ansaru. Muhajirai waɗanda su ne alladhina ukhriju min diyarihim bighairi haqqin din, to su yake tura, waɗanda kuma aya ta ce udhina lilladhina yuqataluna bi annahum zulimu, to su ɗin yake turawa su je su rama zaluncin da aka yi musu, su ɗau fansar zaluncin da aka yi musu. Amin, amin, amin. Naka ina ba wa ɗaliban ilimi ‘yan uwana shawara. Akwai wani littafi na sira wanda shi wannan malami a Sheikh Muhammad Abu Zuhra, sunan littafin Khatamun Nabi'ina.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ko Khatimun Nabi'ina. Sira ce tacacciya ta Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi sallama, ingatacciya, kuma tare da taujihi da tahalili Na gaskiya, na adalci, na haƙiƙa, wanda zai wa 'ya'yan musulmi garkuwa daga irin ruɗu da ƙazafce-ƙazafce da jefe-jefe wanda mulhidan yau suke barma addinin musulunci zulmun wa udwana. Ina ba da shawara a nemi wannan littafi Khatimun Nabi'ina, za a ƙar da shi musamman a babin ghazawatu da saraya na Sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallam. Za a ga inda bawan Allah ya yi iya ƙoƙari, Allah ya saka masa da alkhairi, ya fito da musulunci da fuskarsa ta haƙiƙa, ta adalci, ta gaskiya. Wannan insha Allah wanda duk ya karanta wannan littafi ya fahimci abin da aka rubuta a ciki ba zai samu makami da zai mayar da martani duk wani mulhidi da zai fito yana wata sirin bahana, yana wasu ƙazabce-ƙazabce akan addinin musulunci, to zai gurje bakinsa da gaskiya da ilimin tarihi, ilimin sira na Sayyidina Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amin, amin, amin. Sayyidina Rasulullahi ba aiko shi aka yi farwa mutane da ba su san hawa ba su san sauka ba, ba aiko shi ya farwa mutanen da ba su taka ba, ba su zubar ba. Waɗanda suka zalunce, suka zalunci mabiyansa, su Allah ya yi masa izini da shi da rundunarsa, kamar da aya ta faɗa: udhina lilladhina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadirun. Kuma hatta a cikin matakin wato raddin zaluncin da aka yin, Sayyidina Rasulullahi yana nan bai gushe ba a matsayinsa na rasulun rahmati.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sayyidina Rasulullahi rasulul marhamati ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma Sayyidina Rasulullahi rasulul malhamati ne.
Wane mutum?
Rasulul marhamati ne kuma rasulul malhamati ne. Da haka hatta a fagen daga Sayyidina Rasulullahi wannan rahamar tasa sai da ta bayyana. Abu na farko ma in za a fita yaƙi tukuna, sai ma'aikin Allah ya tattara rundunar yaƙin, sai ma'aikin Allah ya mata huɗuba, sai ma'aikin Allah ya saita ta, sai ma'aikin Allah ya wasa ta, ya caza ta akan tsoron Allah, akan dokar Allah. Da haka idan mayaƙa za su fita tare da Sayyidina Rasulullahi ko kuma waɗanda ma'aikin Allah ya tura ba tare da fitan da shi ba, Sayyidina Rasulullahi ya kasance daga abin da yakan faɗa gare su yakan ce: bismillahi wa fi sabilillahi wa ala millati rasulillahi, la taghlu wa la taghdiru wa la tumathilu wa la taqtulul wildana. Sayyidina Rasulullahi yana cewa to ku fita da sunan Allah zuwa nan daga, kuma a cikin tafarkin inganta addinin Allah, kuma a bisa bin tafarkin manzan Allah. To wasiyata da ku ta farko, la taghlu, kar ku wuce gona da iri, ku ƙetare haddin iyakokin da Allah ya shata gare ku. Wala taghdiru, hatta a fagen daga a wajen yaƙi kar ku yi yaudara. Wala tumathilu, hatta a wajen yaƙi kar ku yi caɓai. Wanda Allah ya sallada ku a kansa, magaucin ku kuka kashe shi, kun kashe shi kenan, ba sai an zo an gididdiba shi ba, ba sai an zo an ce a farke cikinsa ba, ba sai an zo an ce a datse wuyansa ba. In dai kuka ci galaba a kansa ko ka kashe shi ya mutu shi kenan, ko kuma kun yi masa rauni wanda ba zai iya yin wani kataɓus ba shi kenan. Dan hatta wanda ma aka yi masa rauni wanda ba zai iya wani kataɓus ba, sai na Rasulullahi ya hana shi ma a bi shi a ce sai an ma ƙarasa shi. Yana daga irin wannan wasiya ta sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama, yakan ce da su: ukhruju bismillahi, Tuqatiluna fi sabilillahi man kafara billahi la taghdiru wala taghullu wala tumathilu wala taqtulul wildana wala ashabas sawami'i. Kamar dai abin da aka buɗe waccan wasiyar da ita, ku fita da sunan Allah, ku yaƙi a cikin inganta addinin Allah, ku yaƙi wanda ya kafirce da Allah ya zalunce ku, amma kar ku yaudara hatta a fagen daga. La taghlu, kar ku yi shishigi, ku yi aika-aika a wajen yaƙin. Yanzu kamar kafirin da kuna sari in sara da shi, kana kai masa sara, yana kai maka sara, sai kalmar shahada ya ce ashhadu an la ilaha illallah anna muhammadar rasulullah. To kar ka ce a tsoron takobin ka ya ji ka kashe shi, to la taglu kenan. Daga fuskar la taglu kenan. Yana yin kalmar shahada, to baka da sauran kuma izini a kansa na ya kushi kai masa, dole ka ƙyale shi. Ko kuma la taghullu, in kuka je kuka yaƙin aka tattara ganima, to ban da finci, ban da satar wani abu daga cikin ganimar gabanin arabata, don Allah bai izinin haka ba. Wala tumathilu, kuma in kun kashe abokin gabaku kar ku yi masa caɓai, kar ku yi gunduwa gunduwa da shi, kar ku yi irin yadda su kafirai da mushrikai suke. Wani yayin sai a farke ƙirjin mumini kamar da aka yi wa Asadullahi Sayyidina Hamza, aka farke kirjinsa, aka tsaga cikinsa, aka fito da zuciyarsa, aka datso zuciyarsa. To manzon Allah yake cewa ku kar ku yi irin wannan aika aika. Amin. Wala taqtulu lildana, kar ku kashe ƙananan yara. Wala ashabas sawami'i. Kun ga ashe yaƙin ba na addini ba ne kenan ko?
Na
Wala ashabas sawami'i, kuma kar ku kuskura ku taɓa bare har ku kashe su masu bauta addinin Nasara da za ku tarar da su a cikin hasumayoyinsu, sun tare, sun rabu da mutane, sun tare a cikin hasumayarsu suna bautar Allah. Kirista ne amma ya tare a cikin hasumaya ko a cikin wani gida da suke kiransa dair. Addair, dair kamar shine ɗakin halwa a wajen Kiristoci. Mu a wajenmu sufaye suna kiransa ɗakin halwa. To su suna yin sa kamar a cikin jeji-jeji haka suke yin dair. Masu yin sufanci irin nasu na addininsu sai su fita daga cikin mutane, daga cikin tsokin jama'a, sai su je can jeji, irin waɗannan gidaddajin da suka gina sai su tare, ba su da aiki sai ibada. To shi ake kira dair. To ire-iren waɗannan sai na Rasulullah ya ce ba ku ba su, kar ku taɓa su, kar ku kashe su. Inda bisa addini ne, inda bisa ba su yi ashhadu Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah ba ne, yaya manzo Allah zai togace ashabus sawami'i?
Hasu.
Su ashabus sawami'i shahidu Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah?
Ma shahidu.
A irin wannan rahama ta sayyidina Rasulullah
sallallahu alaihi wasallam,
wata rana a wani yaƙi da sayyidina Rasulullahi ya sa sayyidina Khalid ibn Walid ya zama shine a wato sahun farko, banga-banga farko, shi yake jan ragamarta. Garin ƙaƙa, garin ƙaƙa, aka cimma wata baiwar Allah, aka sharɓe ta, aka kashe ta. Sauran ayarin, wancan ayari na sayyidina Khalid ibn Walid su suka yi wannan aika-aika. Sauran ayarin da suka biyo bayan ayarin shi Khalid ibn Walid suka zo suka tarar da wannan baiwar Allah, suna gani sai hankalinsu ya tashi, duk sai suka tsaya suka yi carko-carko, saboda sun ga an saba umarnin sayyidina Rasulullah.
Yana daga irin wasiyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, irin yadda na jawo muku ya ce kar a kashe ƙananan yara ɗin nan, to akwai inda ya ce kar a kashe mata, kar a kashe tsofaffi. Duk waɗannan suna daga waɗanda Sayyidina Rasulullah ya tugace su. Sai suka zo ka tarar da ga wata baiwar Allah an kashe ta, abin tausayi, sai ka kasa yin gaba. Sayyidina Rasulullah har ya ƙaraso da shi da tasa rundunar, sai tarar da su, ya tarar an yi tarko tarko, sai ya sauko da kan taguwa, sai ya je suka buɗa masa, ya je ya tsaya a kanta ya ga abin da aka yi. Sai sayyidina Rasulullah ya ce, ha
Ya Rab.
Ma kanat hadhihi tuqatilu. Kamar ka ce a Hausa ka ce wayo Allah, takaici da nadama da baƙin ciki. Ma'aikin Allah ce wannan da ganinta ba yaƙi take ba. Ba yaƙi take ba, ya za a kashe ta? Nan da nan sayyidina Rasulullahi ya tashi ɗan aike na katta kwana, ya ce ai maza maza a je a tarar da tawagar Khalid ibn Walidi, a gaya masa cewa la yaqtulanna dhurriyatan wala asifan.
To fa.
Ba shi daga shi har rundunar tasa, ba su ba kashe yara zuriya, ba su ba kashe khadimai miskinai, saboda ga alama ita wannan baiwar Allah khadima ce ma, miskiniya ce, amma suka kashe ta. Shine ce to la yaqtulanna dhurriyatan wala asifan, kar su kashe zuriya da su abokan gaba, kar kuma su kashe hatta khadimansu ma, ko da manya ne, ko maza ko mata, in dai ba sun ɗau makami ne suna yaƙi ba, to khadiman abokan gaba ma kar a kashe su. Wannan wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin bata bayyana ba?
Ta bayyana, sallallahu alaihi wasallam.
Wannan shine musulunci. Wannan shine shugaban namu, sayyidina Rasulullahi
sallallahu
sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Amin. To sayyidina Rasulullahi, wannan rahama ba ta tsaya ma akan fagen dagar ba, a an ma gama yaƙin ma, abokan gaban da aka yi galaba da su, aka ribace su, abin da manzon Allah yake cewa da rundunarsa, wasici yake musu, yana cewa da su istausu bil asra khairan, istausu bil asra khairan. Ina yi muku wasiya da alkhairi a cikin ribatattu abokan gabanmu waɗanda Allah ya ba mu galaba a kansu, muka ribace su, muka danƙe su, suka shigo hannunmu, to ina yi muku wasici da su, ku yi musu alkhairi. Duk abin da za ku yi musu, ku yi musu alkhairi, kuma ku karɓi wannan wasiya tawa. Wato takidi ne, shine ya amfani da wannan salo na istausu. Abin da yake nufi da istausu, wato usikum faqbalu wasiyati, usikum khairan fil asra faqbalu wasiyati, shine ma'anar istausu fil asra khairan, wato usikum khairan fil asra faqbalu wasiyati. Ina kun wasicin ku yi alkhairi, ku kyautata ga ribatattun yaƙi.
Sa kanki a nan.
Kaga kenan a musulunci wanda aka ribato shi a yaƙi za a zabtar da shi, za a ci mutuncinsa, za a ci zuguna masa. Me ma'aikin Allah ya koyar a yau, hatta waɗanda aka ribato a fagen daga, a fagen yaƙi, cewa ya a kyautata musu, cewa a yi musu alkhairi. Da kuma musulmi a zamanin sayyidina Rasulullahi da suka hau kan wannan saiti da wannan koyarwa ta sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sun kasance musamman a dagar da ba a yi wata daga a musulunci irin ta ba, wacce ita ce Ghazwatu Badirin al-Kubra.
Ghazwatu Badirin al-Kubra, tunda ake yaƙi a musulunci ba a taɓa yaƙi mai haɗari irin wannan yaƙin ba. Saboda yaƙi ne wanda da Allah bai dafa wa Sayyidina Rasulullahi da rundunarsa suka yi galaba ba, da su aka rutsa, to da musulunci ya gama karyewa kenan ila abadil abidina. Yau da ba wannan zancen ake ba, da an ci galaba da su. Da kafin a ma fara yaƙin, abin da ya tsaya dinga yau Allah kururuwa kenan. Ya tsaya na munajaci da Allah, ce to Ubangiji fa mu muka rage maka fa a bayan ƙasa fa, ka bari aka murƙushe mu fa, to shikenan.
Lan tu'bad ba'du.
Ba za a sake bauta maka ba a bayan ƙasa, ba za a sake kaɗaita ka ba a bayan ƙasa, mu kaɗai muka rage maka. Da ka dafa mana, ka taimake mu, ka ba mu galaba, ka ba mu nasara. To hata a wannan yaƙin waɗanda aka ribatu a fagen dagar, sahabbai kamar da sira ta hakaitar sun kasance sun bi wannan umarni na Sayyidina Rasulullahi na istausu bil asra khaira. A gidaddajinsu waɗanda suke tsare da su na ribatattun yaƙi, kafin su ci abinci sai sun fara ba waɗannan ribatattun yaƙin abinci tukun. Kafin su su ci abinci ko su ciyar da 'ya'yansu ko iyalinsu, sai sun fara ciyar da waɗannan ribatattun yaƙin. Saboda me? Saboda bin wannan umarnin na Sayyidina Rasulullahi. Bai bayyana wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin ba?
Ya bayyana.
Da haka duk mai fahimta cewa musulunci ya zo da cewa a zare kan sakali ko a ɗauko bindiga ko a ɗana bama bamai sai kowa ya ce la ilaha illallah, wannan ba musulunci ba ne. Alƙur'ani bai zo da haka ba, sunna ba ta zo da haka ba, sayyidina Rasulullahi bai koyar da haka ba. An samu tuntuɓan alƙalami daga shashin malaman musulunci, ko in ce daga mafi yawa daga malaman musulunci, sun kuskure fahimtar ayoyi da hadisai na Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sun shar'anta a musulunci cewa za a iya farwa mutane da ba su taka ba, su zubar ba, ba san hawa ba, ba san sauka ba, in dai ba su imani da Allah ba, su imani da manzan Allah ba. A'a, ina muka kai la yanhaakum Allahu anil ladina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilaihim inna Allaha yuhibbul muqsitina.
Na'am.
Da sake wannan fahimta.
Gaskiya ne.
Daga Allah ka shiryar da al'umma.
Amin. Amin.
Ka komo da musulmi kan doron shiryarwar Sayyidina Rasulullahi.
Amin. Sallallahu alaihi wasallam.
Kan doron haskawa Alƙur'ani.
Amin.
Alhamdulillahi, a yau za mu yi wannan addu'a ga ita Ummul Anwari, mahaifiyar tamu, wanda a bana shekara nawa kenan aka cika? Shekara 9. A kwana a tashi har an cika shekara 9. Allah sabunta rahama gare ta, ya sabunta rahama ga Maulana Amirul Jaish, ya sabunta rahama ga Maulana Shehu Abu Gazala, da ɗazu ake jan hankali na cewa a yanzu yake cika, shi ma yana cika kwana 40, shi kuma a yau ya cika 40. To shi kenan, Allah ya karrama mu da maraya wannan gaba ta wannan cikar waɗannan kwanaki da musulunci ya ɗabga wannan babbar asara. Da aka shi ma wannan addu'o'i da za mu gabatar na yau yana da cikin waɗanda muke shigarwa cikinsu. Daga kuma waɗanda nake shigarwa akwai rashe-rashe da muka yi a wannan wata. Akwai rashi da muka yi shi a shekaran jiya na ita yaya da Allah ya warasuwa, da kuma mahaifiyar Malam Shehu Ɗan Batta, wacce ita ma a wannan wata Allah ya mata rasuwa, da kuma 'yan uwa da dama.
Mahaifiyar Malam Sufiyanu.
Mahaifiyar Malam Sufiyanu Tsauri, ita ma a wannan wata Allah ya kira ta.
Da duk irin rashe-rashe da muka yi a wannan wata mai alfarma, to duka ina haɗo su a cikin wannan addu'a da za mu gabatar. Kuma hatta waɗanda ma ba a wannan wata ɗin duk muka rasa su ba, to duka muna shigar da dukkanin mamatanmu, duk rashe-rashe da muka yi, duk irin asarori da muka yi na magabatanmu, to duka muna haɗo su a cikin wannan addu'o'i da muke gabatarwa a wannan rana mai albarka. Duka Allah ka sabunta rahama gare su, kai haske kaburburansu, alfarmar sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Ina kuma shigarwa cikin wannan addu'a, ina kuma roƙon ‘yan uwa a duk inda suke a daɗa jajircewa, a daɗa tsayawa da addu'a. Shi ɗan uwana Amiru Wa'izina, Allah ya gaggauta fito mana da shi, Allah ya ‘yanto mana shi, albarkar shugaba sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na yi bayanai na sauke amana. Wataƙila waɗannan bayanai sun bambanta da irin bayanan da shi Amir Wa'izina irin tasa fahimtar take a kai. To kasancewar na yi bayanai da suka saba fahimtarsa abu ne mai zaman kansa, batun zumuncinmu kuma abu ne mai zaman kansa, kuma batun zaluncin da aka yi masa shi ma abu ne mai zaman kansa. In ne bayanin fahimtar da Allah ya fahimtar da ni na sauke amana da nake ganin Allah ya ɗora ta a wuyana, wannan baya nufin na taɓa zumunci na da shi, wannan baya nufin ina goyon bayan zaluncin da aka yi masa. Kuma duk wanda yake tare da ni, duk wanda kuma yake sauraro na, yake biye da ni, ya san haka a tare da ni. Tun daga jawabin da na yi muku a ranar farko, wannan shine mawƙifina, kuma har yau ban sauya ba. Ban goyi bayan zaluncin da aka yi masa ba, amma fahimce-fahimcensa ba duka nake tare da shi a kansu ba. Yana da wasu fahimce-fahimce waɗanda shi ya fahimci abin da ya fahimta a kai, ni kuma Allah ya fahimtar da ni abin da ya fahimtar da ni. Ina nan akan tawa fahimtar, babu gudu babu ja da baya. Da haka ba ina nufin in na yi muku bayani na warware wasu abubuwa da suka warware wasu bayanai nasa cewa wannan ya shafi zumunci ba, ko kuma ko misƙala zarratin a'a akwai wani sauyi akan mawƙifina game da wannan zalunci da yake ciki. Amma in salon da ne, wataƙila salo da na yi ne na kuskure, to idan na yi kuskure a salon da na gabatar da waɗannan bayanai da amanon da na sauke su, to ina ba da haƙuri ga duk wanda abin ya ɓata ware. Ina neman afuwarku, ina neman yafiyarku, ku yafe min. Allah ba ku haƙuri. In kun yi wani mummunan zato, to ba shi nake nufi ba. Allah kiyashe ni, Allah ya tsare ni. Kuma zumunci, ni a kullum zumuncin ma ami a kullum roƙon Allah nake, Allah ya ɗinke mana ɓarakarsa, Allah koman da shi. Naka ba zan zama gatari da zan sara bangon zumunci ba, ba zan zama almakashi da zan datse zumunci ba. Ni zare ne da abawa na ɗinke zumunci, amma ba almakashi ne na datse zumunci ba. Amma ajizi nake, zan iya kuskure, zan yi daidai, zan yi ba daidai ba. In na yi wani abu wanda yake ba daidai ba, na yi amfani da wani salo ko da wani lafazi ko da ko ma menene, kai masa wata fahimta, to Allah ya baka haƙuri. Amin, amin, amin. Bismillah.
قال القاضي أبو الفضل وفقه الله.
Shehuna alƙali Baban Falal ya faɗa, Allah ya masa gamdakatar.
والإيمان به صلى الله عليه وسلم هو تصديق نبوته ورسالة الله له.
Imani da shugaba sallallahu alaihi wasallama shine
تصديق نبوته.
Gaskata annabta tasa.
ورسالة الله له.
Da kuma gaskata manzancin Allah gare shi.
وتصديقه في جميع ما جاء به.
Da kuma gaskata shi a cikin dukkan abin da ya zo da shi.
وما قاله.
Da abin da ya faɗe shi.
ومطابقة تصديق القلب بذلك شهادة اللسان.
Da kuma dacewar gaskatawar zuciya abin da harshe ya furta na daga wannan shaida ta imani.
بأنه رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Mutum ya shaidar tun da kan harshensa har zuwa zuciya tasa cewa shi shugaba ma'aikin Allah ne.
فإذا اجتمع التصديق به بالقلب والنطق بالشهادة بذلك باللسان تم الإيمان به.
Da haka idan gaskatawa da Sayyidina Rasulullahi a cikin zuci ya haɗu da gaskata shi a kan harshe, wato furci da kalmar shahada,
تم الإيمان به.
To imani da Sayyidina Rasulullahi ya cika.
والتصديق له.
Eh, wannan shine imanin da shi da yake cewa hatta yuminu bi wa bima ji'tu bihi.
نعم.
Wanda kuma wannan wato shine haƙƙi na farko daga jerin haƙƙoƙin Sayyidina Rasulullahi a bisa bayi.
نعم.
Ina sake nanata muku, ƙisimin farko na Ashifa gaba ɗaya sharar fage ne. Wannan ƙisimin na biyu da muka shige shi yanzu, yanzu ne muka shiga ainihin haƙiƙar saƙon da Ashifar take so ta iyar.
نعم.
Amma wancan ƙisimi na farko ya yi share fage ne da shi saboda wannan saƙon na ƙisimi na biyu ya samu mazauni.
To na'am.
Saboda idan ba a gamsar da kai akan gaskiyar Sayyidina Rasulullahi ba, idan ba a gamsar da kai aka yi maka bayanin waye manzon Allah ba sallallahu alaihi sallama, ka san girmansa, ka san matsayinsa, to idan baka gamsu da shi ba da gaskiyarsa, to yaya za ka bayar da gaskiya da shi? Wanda ba da gaskiya da shi shine haƙƙin nasa na farko a cikin dukkanin haƙƙoƙin nasa. Sannan an zo kan haƙƙinsa na girmamawa da karramawa da mutuntawa da lizimtar ladabi a tare da shi, in ba a yi maka bayanin ka san waye shi a wajen mahaliccin ba ma tukuna, a wajen Allah ma yaya yake, yaya Allah yake neman a ba shi girma, yaya Allah yake neman a mutunta shi, yaya Allah yake neman a yi ladabi a tare da shi. To in ba a yi ma wannan share fagen an yi maka wannan shimfiɗa ba, to ta yaya za a zo a yi maka bayanin haƙƙinsa na wajabcin yin ladabi a tare da shi, ko wajabcin girmamawa, ko ganin girmansa sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam?
نعم.
Amin, amin.
كما ورد في هذا الحديث نفسه.
Kamar da ya zo a cikin wannan hadisin kansa.
من رواية عبد الله بن عمر رضي الله عنهما.
Daga riwayar Sayyidina Abdullahi Ibn Umar, Allah ya ƙara yadda gare su.
أمرت أن أقاتل الناس حتى يشهدوا أن لا إله إلا الله.
Inda yake cewa ma'aikin Allah ya ce umirtu an uqatila nasa hatta yashhadu alla ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullahi.
وأن محمدا رسول الله. وقد زاده.
A baya mun ji riwayar Abu Huraira, a yau kuma ga ta Abdullahi ibn Umar.
نعم.
A jiya kuma na kawo muku ta sayyidina maulal muminina Ali ibn Abi Talibin karramallahu wajahu.
نعم.
Mun ji ma asalin ma waɗannan riwayoyi duk ma daga waccan riwaya ne ta sayyidina maulal muminina. Me ya jawo ma har sayyidina Rasulullah yake cewa ma umirtu an uqatila an-nasa hatta yashhadu an la ilaha illallah? Amsa ce ke bayarwa ga Sayyidina Ali. Ba sai na maimaita ba, ku koma karatun da ne muku na jiya. Amin, amin. Kuma waɗannan hadisai duk da kuke jin su kuke ganin su yadda suke a littafanmu na Ahlus sunna, a na shi'a ma haka suke, a na shi'a ma haka suke, haka suke. Ba littafan Ahlus sunna ne kurin waɗannan hadisan suke ba, suna nan a na shi'ar, suna nan.
نعم.
Eh, amin.
وقد زاده وضوحا.
Amin. Kuma akwai hadisai da dama wanda ake ta zaton mu ahli sunna mu ne da su, mu ne da su. A ba haka ba ne. Mafi yawan hadisan da ake sukan sunna da su, ake zaton mu ahli sunna mu kaɗai muka barin inta da su, To a littafan Shi'a ma wannan hadisan suna nan. Yanzu hadisan mirajin nan da ake ta su kansu, yanda suke a littafan sunna suna nan a na Shi'a. Akwai ma hadisi da ya zo daga Al'imamu Jafaru Sadiq yana magana a kan zancen mi'iraji. Al'imamu Jafaru Sadiq yana cewa duk wanda bai imani da mi'irajin Sayyidina Rasulullahi ba, to bai imani da Sayyidina Rasulullahi ba, bai imani da Allah ba. Al'imamu Jafaru Sadiq ne yake faɗan wannan.
وقد زاده وضوحا في حديث جبريل.
Ya ƙara wannan hadisi bayani a cikin hadisin da aka ruwaito na tambayoyin da Jibril ya zo yana yi ga Sayyidina Rasulullahi.
إذ قال: أخبرني عن الإسلام.
Yayin da Jibril yake cewa da ma'aikin Allah, ba ni labari game da musulunci, menene shi?
فقال النبي صلى الله عليه وسلم: أن تشهد أن لا إله إلا الله.
Sai shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce musulunci shine ka shaida cewa babu wanda ya cancanci bauta sai Allah shi shi kadai.
وأن محمدا رسول الله.
Ka kuma shaidar cewa shugaba Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ma'aikin Allah ne.
وذكر أركان الإسلام.
Sannan ya jeranto masa rukunan musulunci raguwar guda hudun.
نعم. ثم
Sallah, zakka, azumi, haji.
نعم. ثم سأله عن الإيمان فقال.
Sannan ya tambayi shugaba game da imani shi Jibrilu. Akhbirni anil imani.
فقال:
Sai shugaba ya bashi ansa ya ce da shi:
أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله على حديث.
Imani shine ka ba da gaskiya da Allah da manzanninsa da littattafansa da mala'ikunsa da ranar lahira da ƙaddara mai daɗi da kuma mara daɗi.
فقد قرر أن الإيمان به محتاج إلى العقد بالجنان.
To a nan shugaba ya tabbatar da cewa gaskatawa da shi mai buƙatuwa ne zuwa ga ƙudurcewa a cikin zuciya.
والإسلام به مضطر إلى النطق باللسان.
Musulunta kuma da miƙa wuya gare shi kuma mai buƙatuwa ne zuwa furci akan harshe.
وهذه الحالة.
To wannan hali na wato shaidarwa akan harshe da kuma ƙudurcewa a cikin zuciya
المحمودة التامة.
ita ce hali a bar yabawa cikakkiya.
وأما الحال المذمومة.
Ka gaskata Sayyidina Rasulullahi, ka furta wannan gaskatawa taka da shi akan harshe, kuma ka ƙudurce ta a cikin zuciyarka. To wannan shine imani cikakke da Allah ke nema a matakin farko a fara yi da Sayyidina Rasulullahi.
نعم. وأما الحال المذمومة.
Amma hali kuma wanda yake abin zargi,
فالشهادة باللسان دون تصديق القلب.
To shine ka shaidar da gaskatawarka da Sayyidina Rasulullahi akan harshe ba tare da ƙudirce gaskiyar tasa a cikin zuciyarka ba. Munafunci kenan.
وهذا هو النفاق.
Wannan shine ainihin munafunci.
قال الله تعالى.
Ubangiji tabaraka ta'ala ya faɗa.
الله يعلم إنك لرسوله والله يشهد إن المنافقين لكاذبون.
In sun zo za su ce maka suna rantsuwa, suna masu rantsuwa da Allah tabaraka ta'ala cewa su sun shaida cewa kai tabbas ma'aikin Allah ne. Cikin wannan faɗi da suke na cewa sun shaida cewa kai ma'aikin Allah ne.
عن اعتقادهم وتصديقهم.
Eh, wato ƙarya suke, ba su ƙudurce haka kuma ba su gaskata kan ba.
وهم لا يعتقدونه.
Ba sa ƙudurce wannan a zukatansu.
نعم. فلما لم تصدق ذلك ضمائرهم.
Da haka yayin da ya zama zukatansu ba su ƙudurce wancanan ka ba.
فلم ينفعهم أن يقولوا بألسنتهم ما ليس في قلوبهم.
Da haka abin da suke furtawa akan harasansu bai amfane su ba tunda ba su ƙudurce shi a cikin zukatansu ba.
فخرجوا عن اسم الإيمان.
Da haka suka fice gabaran sunan imani, ba mumine suke ba, munafikai suke.
ولم يكن لهم في الآخرة حكمه.
Da haka a lahira ba su da hukuncin imani.
نعم، إذ لم يكن معهم إيمان.
Saboda ba su da imani tabbatacce.
ولحقوا بالكافرين في الدرك الأسفل من النار.
Suka risku da kafirai, suka zama a cikin wutar ma su munafikai su ne a rubin ƙasa, can ƙarƙashin ƙasa ɗin. Wato azaban ma da za a yi munafiki ta fi ta kafirin.
Wane mutum. وبقي عليهم حكم الإسلام بإظهار شهادة اللسان.
Hukuncin musulunci ya bayyana gare yawan zu gare su saboda albarkacin wato bayyanar da shaida kan harshe da suka yi.
بأحكام الدنيا المتعلقة
A cikin sauran hukunce-hukunce na duniya waɗanda suka rataya da jagororin musulunci, wato gwamnatin musulunci, irin dokokin da za a kafa da irin dokoki da za a yi wanda suka shafi musulmi, to ba za a ware musulmi na hakika da kuma munafikai ba. Duk dokoki bai ɗaya za a yi su tsakanin musulmi na hakika da kuma munafikai. Bai wato dokoki bai guda ne.
وحكام المسلمين الذين أحكامهم على الظواهر.
E, da su jagororin musulunci kamar alƙalai da sarakuna, gwamnoni, shugabannin ƙasa a daular musulunci.
الذين أحكامهم على الظواهر.
Saboda su hukunce-hukuncensu A bisa zahiri Allah ya ɗora shari'a. Dama ita shari'a gaba ɗaya an gine ta akan zahiri. Shari'a ba ruwanta da baɗini, da zahiri take aiki. Abin da ka bayyanar da shi za a hukunta ka, abin da ka bayyana to shi za a kalle ka da shi, ba za a nemi sai an ƙwaƙuli a jime a cikin zuciyarka ba. Shari'a ba ruwanta da wannan. Duban zuciya wannan ba aikin shari'a ba ne, aikin sufanci ne. Gyaran zuciya aikin sufanci ne. Shari'a ba ta gyara zuciya, sufanci shi yake gyara zuciya. Daka musulunci da Islam da iman ba su ne masu gyara zuciyar bawa ba, ihsan shi ne yake gyara zuciyar bawa.
بما أظهروه من علامة الإسلام.
Saboda abin da suka bayyanar na daga alamar musulunci kamar la ilaha illallah da muka ji akan harshen su.
إذ لم يجعل للبشر سبيل إلى السرائر.
Saboda Ubangiji bai sanya wa mutane tafarki zuwa kwakule-kwakulen abin da yake na asirin zukatan bayansa ba.
ولا أمروا بالبحث عنها.
Ba ma umarce su da yin bincike ga abin da zukata suka kunsa ba.
بل نهى النبي صلى الله عليه وسلم عن التحكم عليها.
Bar dai shugaba sallallahu alaihi sallama ya yi hani gaban bararrajewa a bisa abin da zukatan bayi suka kunsa.
وذم ذلك وقال.
Ma'aikin Allah ya zargi wancananka, a irin wannan ne ma'aikin Allah ya faɗa.
هل لا شققت عن قلبه.
Lokacin da wani sahabi a fagen daga ya ɗaga takobi zai sharɓawa wani mashirki, sai ya ce ashhadu an la ilaha illallah anna muhammadar rasulullah, sai bai dakata gabaran wato sharara masa takobin ba, sai ya sharɓe shi. Labari ya komo ga sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, bakin Allah ya sa aka nemo shi. Sayyidina Rasulullahi hankalinsa ya tashi, ya fusata. Shi ne sayyidina Rasulullah ya ce yanzu bayan ya ce la ilaha illallah, ce aqataltahu ba'da an qala la ilaha illallah? Ce a ya Rasulullah, ai tsoron takobi na ya ji, ai gani ba shi da mafita ya Rasulullah. Shi ne sai sayyidina Rasulullah ya ce halla shaqaqta an qalbihi, zuciyarsa ka tsaga kaga cewa saboda takobinka ya faɗa ba saboda Allah ya faɗa ba? Sau uku ma'aikin Allah yana faɗa halla shaqata an qalbihi, halla shaqata an qalbihi, halla shaqata an qalbihi. Mu dubi alfarmar rai, ran da ta yi kalmar la ilaha illallah sau ɗaya a rayuwarta a ƙarƙashin kuma kaifin takobi, mutum ya ce la ilaha illallah. Sai na Rasulullahi sallallahu alaihi sallama Hankalinsa ya tashi, ya dugunzuma, ya ga an yi wata aika-aika wacce babu irinta. Ya bulalar wa'azi da nasiha ga wannan babban sahabi daga sahabban Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ya kuma a taɓa ran musulmin da
bai ji ba, bai gani ba.
Bai ji ba, bai gani ba, bai taka ba, bai zubar ba, yana la ilaha illallah, yana kallon gabas sai yi sallah, wataƙila har zakka yana yi, yana azumi, wataƙila ma ya yi hajji. Kai wani yayin ma suna masallaci ma suna gaban Allah, suna gaida Allah, za a je a kashe su. Kuma wai mai kisan su kuma ya ce shi musulmi ne.
Kabbara ma zai yi kabbara.
Mutane suna masallaci suna Allahu akbar, suna gaida Allah, ka je ka cin masu da bindiga ko ka sakar musu bam, kuma wai saboda fitsara da tsagiranci ta ishe ka, baka tsoron Allah, baka san Allah ba, kuma kana wannan aika-aikar, wai ma kana ambatan sunan Allah. Kai kabbara, ka tada bam a masallaci ya kashe masu la ilaha illallah, masu sallah suna gaida Allah, kuma wai ka ce Allahu akbar, saboda Allah ya zama abin izgili. Amin. To tsawon dai kwanakin nan uku bayani muke akan wato alfarmar ran, hatta ran wanda ba musulmi ba, wanda bai taba cewa la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi ba a musulunci. Kwana uku cir yanzu na ɗiba ina muku bayanin meye tacacciyar gaskiyar shiriyar Allah da ta ma'aikin Allah akan alfarmar rawukan da ba su taɓa cewa la ilaha illallah ba, daga waɗanda ba su taka musulmi ba, ba su zubar wa musulmi ba, ba su takali musulmi ba, ba su haike wa musulmi ba, ba su farwa musulmi ba. Idan waɗanda ba musulmi ba, wanda suke zaune salin alin da musulmi, suna da wannan alfarmar a musulunci, yaya shi musulmin? Yaya musulmin? Musulmi ya kashe ɗan uwansa musulmi ya ce jihadi. Musulmi ya kashe ɗan uwansa musulmi ya ce a fansa ya ɗauka. Masu kidnapping ai in ana hira da su haka suke cewa, cewa suke wai ai ramuwa suke. An ƙwace musu shanu, an ƙwace musu dukiya, an yi musu kaza, an yi musu kaza. To waɗanda kuka farwan su ne suka ƙwace muku shanun?
Ba su ba ne.
Su suka ƙwace dukiyar taku? Ku je ku nemi waɗanda suka far muku mana, ku nemi shanunku mana a hannun waɗanda suka ƙwace shanun. Sauran ummatu Muhammadin kurin mutane suna tafi akan hanya, kurin sai a tare su sai a far musu. Sai mutum ya ce shekara 10 an ƙwace masa shanu, da haka yake ya kwashe shekara 10 yana wannan aika aikar. Mutane da ba san hawa ba, ba san sauka ba, ba su taka maka ba, ba su bano su ba, suna kan kajauran neman halaye su. Ba bar mutane ma su ji da wannan kuncin da wannan tsananin da wannan baƙin zaluncin da muke ɗanɗana a wannan ƙasar ba, a bar mutane su ji da wannan ba. Allah kai kishin bayinka, Allah ka zama bayi, Allah ka zama gatanmu, Allah ka maganta mana masu wannan aika-aika da kowane suna ne suke yin ta. In za su shirya, Allah ka shirye su, in ba za su shirye ba, Allah ka hutar da mu sharrun su, alfarmar shugaba sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Amin. Amanan min al-ahwali ya khayra alimi bi dhilli su'ali ya
طبيبي وحاكمي أجرني من النيران يا خير راحمي.
صلي على المختار من آل هاشم شفيع الورى يوما إذا أمرهم شطا. رسول الله ina Qur'ana?
Ga sana.
To a rarraba.
Tashi raba Anas. Abulayi.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وسلم.
Wasu tsallaka can.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وسلم. وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وسلم. صل على سيدنا محمد وعلى آله وسلم. صل على سيدنا محمد وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد. Da Allah za a rarraba Alƙur'ani a yanzu kafin mai sallah. Mintunan da suka rage sun ishe mu mu karance warƙoƙin da za a rarraba mana waɗanda suka shigo hannayenmu a munasabar wannan addu'a da muke gabatarwa da waɗannan niyoyi da na gabatar a farkon karatu. Ina kuma riskawa a cikin waɗannan addu'o'i majiyatanmu, marasa lafiyanmu da na gida da na asibiti, da waɗanda suke a nan ƙasa da kuma waɗanda ma an fita da su waje. Duka ina riskarwa Allah ya ba su lafiya, Allah inganta tamu lafiyar, da kuma musamman ita yayarmu sai da Hajaru da sai da Habashiya da sai di Bazullah da sauran 'yan uwanmu da muka rasa su baki ɗaya da sauran iyayenmu baki ɗaya. Ina riskarwa Allah ya sabunta rahama gare su, mu kuma Allah ya ba mu cikawa da imani. Farmar shugaba sallallahu alaihi wa sallam. An shiga.
Har wajen siffa har wajen siffa masu rabon Alƙur'ani, tsallaka can arewa.
To ni
Tsallaka can arewa.
Ba yanzu za a je ba. Saboda
Wai a fara ne?
Daga waɗanda muke suka cikin wannan addu'a, akwai ɗaya daga cikin iyayenmu a cikin gida da muka rashin su a kwanakin baya, a shekaran jiya suke cika 40. To duka muna haɗuwa muna shigarwa a cikin wannan addu'o'i. Allah ya sabunta rahama gare su, Allah ya sabunta musu gafara da rahama da kusanci ga sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah ba mu cikawa da imani. Wanda bai samu warka ta Alƙur'ani ba sai a ta suratul Ikhlas da salatin sayyidina Rasulullah.
السلام عليكم. السلام عليكم.
Sarki. Wanda aka ba sama da warka sai a bi na kurkusa wanda ba su samu sai a rarraba musu a wanda aka haɗa. Kuma wanda suka riga sun haɗa nasu.
A kakkarɓa, a kakkarɓa wanda suka gama. Kai ma hiru kakkarɓa.
Wanda suka haɗa kuma akwai sauran sai wanda zuwa ƙara masa. Wanda ya kammala na farko ba sai ya ƙara. Ƙur'anan guda uku ne.
An raba ko da raguwa? Wanda da yake da raguwa, Allah a ba da wasu su karasa.
Waɗanda kuma suka
Duk mai raguwa a ba wa na kusa wanda sun gama ko kuma ba a ba su ba ma da. A rarraba.
Wanda suka gama kuma su miƙo. Wanda suka gama su miƙo gaba.
أشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم. أشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم. أشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم. أشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم. أشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد الله صلى الله عليه وسلم. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم. ما أكلت من ختمة.
بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى
والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء نحوا. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
Ba a zo ba? Eh? To. Muƙaddam addu'a. Salati 10 ga Sayyidina Rasulullahi. Qul huwallahu.
Kafa uku.
Amin. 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 Gulamun Nabi.
Amin. Amin.
Masha Allah. Malam Ture.
Amin. Amin.
آمين. وأنت راض عنا. اغفر اللهم ولوالدينا ولمشايخنا وإخواننا في الله تعالى أحياء وأمواتا ولكافة المسلمين أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Shehu Kakis.
Makarari. حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Sarkin malaman da.
Amin.
Amin. Amin. Amin. Amin. Amin. Malam Alfalaki. Amin. Mayu.
Amin.
Malam Ɗanjika.
يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، فرج عن المسلمين، ونجنا من الغم والهم يا مغيث المؤمنين، وفرج عنا ما نحن فيه يا غياث المستغيثين. أغثنا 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 برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم صل وسلم على عين الذات المخلوقة والجوهرة الموصوفة والياقوتة الموضوعة بالإيمان والحكمة وعلى آله وصحبه وكرم.
Amin.
آمين. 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 آمين.
آمين.
آمين.
آمين. جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. ولا حول ولا قوة إلا بالله.
Allah ya sabunta rahama ga Maulana Aminu Jeshi. Allah ka sabunta rahama ga mahaifiyar tamu sai suna Ummul Anwari. Allah ka sabunta rahama ga 'yan uwanta baki ɗaya waɗanda suka riga mu gidan gaskiya. Ta kusa-kusa wacce ta rasku da su, gwaggonmu da ake kiranta Gwaggo Hawa. Allah sabunta musu rahama. Raguwar 'yan uwa da muka yi rashin su, musamman waɗanda muka rasa su a wannan wata, Allah ka shigar da su cikin wannan katama. Allah ka yi hasken wannan katama gare su baki ɗaya. Sauran duk Rashe-rashe da muka yi na 'yan wannan makaranta, masoya wannan makaranta, masoya Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, muna shigarwa, muna haɗuwa a cikin wannan addu'a. Majiyatanmu da na gida da na asibiti da na ƙasa da na waje, duka muna haɗuwa cikin wannan addu'a. Aminu Wa'izina muna shigar da shi cikin wannan addu'a. Allah ya ‘yanto mana shi, Allah fito mana da shi, alfarmar shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama. ‘Yan uwa da suka zo daga nesa don su tarayya da mu a cikin wannan rana, a cikin wannan addu'a, Allah ka saka wa kowa da alkhairi, Allah ka tukwici da gidan aljanna, Allah ka biya bukatu kuma ka bayar da gwaggwaɓar lada alfarmar shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama. Halin da wannan ƙasa ta mu take ciki, Allah ka yaye mana, Allah ka maganta mana, Allah ka rangwanta mana, Allah ka rangwanta mana. Kura gare mu abin da duk ya matsa ya fi ƙarfin mu, Allah ka fi ƙarfin mu, Allah ka sassauta mana, Allah ka rangwanta mana, Allah ka yaye mana da kuma shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghith kullu ولا تكلني إلى نفسي طرفة عين ولا إلى أحد من الناس. اللهم اجعل هذه الختمات والصلوات والتهليلات والتحميدات والاستغفارات فداء لهم ولنا من النار بجاه النبي المختار آله الأطهار أصحاب الأبرار والمهاجرين والأنصار. Allah ka samu ta rahama gare su, Allah ka samu ta rahama gare su, Allah ka samu ta rahama gare su, Allah ka ba mu cikawa da imani da mu da su duka. Allah ka saka da mu zuwa ga arrafiqul ala fi maq'adi sidqin inda malikin muqtadir ma'a alladhina an'amta alaihim min an-nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم صل على سيدنا محمد السابق ورحمة للعالمين عدد المظالم وسعيد منه ومن شقي صلاة تستغرق بحق صلاة